Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a hankali na ce, "Sadauki, kana ina?" Sai na tuno abin da ya taɓa faɗa min, ke kaɗai ce tauraruwa a sararin samaniya. Na shafa marata ina tunanin babies ɗin da suke ciki, amma sam ban ji wata soyayya tasu a raina ba. Zan iya yin komai a kan ya rabu da ni. Da Sadauki na shirya haihuwa, da shi na shirya rayuwar aure, da Sadauki na yi wannan plan ɗin. Da shi na shirya zan yi rayuwar aure in samu ciki har in haifa mana 'ya'ya. Mace muka yi fatan za mu samu daga farko, sai mu saka mata Subaya, sunan 'yar tsanata. Daga nan sai mu haifi namiji mu saka masa sunan Baffa, mu kira shi da Jiniyo. Ya Allah, ka gyara min rayuwata. Sai na riƙe railings ɗin gurin na durƙusa ina kuka a hankali. Wannan shi ne hawayena na farko bayan wanda na yi a farkon daren da aka kawo ni. Sai da na yi kukana mai isa ta sannan na tashi daga gurin na dawo falo. Sai na ji zuciyata ta yi min daɗi, don at least na ɗan samu relief na zafin da take yi min. Na zauna a kujera ina ƙarewa kayan gurin kallo. Kayan da aka ce an siya min da ƙoƙarin da mahaifina ya yi a rayuwarsa. Sai na tuno da yadda kullum Baffa da Sadauki suke fita tun safe suna aiki a gareji. Ba sa dawowa sai magariba. Ba su da weekend, ba su da lokacin hutu. Kullum cikin aiki suke. Na hango yadda Sadauki yake dawowa a gajiye, kayansa duk baƙin mai ya ɓata su, in yi ta masa dariya. Na tuna sanda yake bani labarin filinsa. A nan zan gina mana gidanmu ni da ke Diyam. Na lumshe idona a hankali na ce, "Allah ya isa." Washegari su Rumaisa suka zo, a lokacin ne suka gaya min cewa an yi hutun first term. Sai na samu kaina da tambayar kaina ko yaushe za a saka ni a makarantar da aka yi min alƙawari. Na san in na yi magana ma yanzu cewa za a yi ga ciki kuma wace makaranta zan shiga, sai dai in bari sai na haihu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar min cikin ƙunci da ɓacin rai, ga kuma laulayi da ya sako min lokaci ɗaya. Ba ni da damar in ci abinci sai na amayar da shi. Ba na son ƙamshi kwata-kwata, ko na turare ko na sabulu. Ga kaɗaici, inda Allah ya taimake ni ina tare da Uwani, wadda take taimaka min sosai, don kusan duk ayyukan gidan ita take yi, sannan ta yi min girki, duk abin da na ce ina so. Wani lokacin kuma ina gama ci zan shiga toilet in amayar da shi gaba ɗaya, sannan in dawo in ce mata wani nake so daban. Uwani tana daga cikin mutanen da ba zan taɓa manta alkhairansu ba. Cikina yana wata 5, amma in ka gan shi za ka ɗauka ya yi 7 saboda girma. Lokacin kuma laulayina ya yi sauƙi sosai, sannan kuma a lokacin ne muka sake komawa scanning. Ga mamakina muna hanya sai ga wayar Alhaji Babba yana cewa da Mama wai a duba mata sex ɗin babies ɗin. Ina jin Mama tana mita, shi Alhaji Babba wai har yanzu ba zai ɗauki ishara a kan wannan son 'ya'ya mazan nasa ba? Shin Sagir ba zai zamar masa darasi ba? Ni dai ban ce komai ba, amma a zuciyata ina ta addu'a, Allah ka sa mata ne, ya Allah ka sa mata ne. Amma muna zuwa doctor ya duba ya kalle ni ya ce, "Congratulations, kina ɗauke da 'yan biyu maza." Na rintse idona, ba ni da sa'a a rayuwata. Sai kuma na yi sauri na yi istighfari a kan saɓon da na yi. Tun a asibiti Mama ta kira Alhaji Babba ta yi masa albishir. Ai kuwa daga nan direct gidansa ya ce a kawo ni ya gan ni. Muna zuwa muka wuce part ɗinsa muka same shi zaune a falo shi da Hajiya Babba. Muka gaishe su ya ce, "Diyam, ba don ba ni da isassun kuɗaɗe ba, da a ƙasar waje zan fita da ke ki haihu a can. Amma yanzu ma ina saka ran wasu kuɗaɗe in dai sun samu kafin lokacin haihuwarki, to duk ƙasar da kike so nan za a kai ki ki haihu." Hajiya Babba tana ta washe baki ta yi min godiya, ni kuwa ko cikanka ban ce masa ba. Sai ya ɗauko wasu kuɗaɗe a envelope ya miƙo min ya ce, "Na san masu ciki da kwaɗayi, ga shi kya ringa siyan abin da kike so." Na yi godiya. Har za mu tashi sai kuma ya tambaye ni, "Kuna waya da mijinki kuwa?" Na girgiza masa kai da sauri ina mamakin tambayar. Ni da ba ni da waya kuma ban ma san namba ɗin Sagir ba, ta yaya za mu yi waya da shi? Amma sai na fahimci wani abu, su ma kansu ba su san inda yake ba, so suke su ji ko ni na sani. A gurguje na shiga muka gaishe da Inna, sai na ajiye mata kuɗin da Alhaji Babba ya bani muka tafi. A ranar da daddare har na kwanta sai na ji yunwa.
Kuma Uwani ta riga ta yi baccinta. Don haka dole na tashi da uban cikina na sauko ƙasa. Na karanto addu'o'i, na kunna fitilar falo, sannan na shiga kicin na ɗauko cornflakes. Na fara haɗawa, kawai sai jikina ya bani ala kallo na. Na yi saurin juyawa na kalli bakin ƙofa, kawai sai idona ya sauka a kan Sagir. Ya haɗe hannaye a ƙirji yana jingine da ƙofa ya zuba min ido. Cup ɗin hannuna ya zame ya faɗi ƙasa. Na ruga a firgice zuwa back door ɗin kicin ɗin. Na buɗe, jikina yana karkarwa na fice daga gidan. Na rufe ƙofar ta waje. Ban tsaya a nan ba ma sai na ƙara mai, sai da na dangana da katangar gidan. Sannan na tsaya na toshe bakina da hannuna ina numfashi sama-sama. Na jima ban tsorata ba irin ranar. Sai da hankalina ya dawo jikina sannan na fahimci a inda nake, sai kuma wani sabon tsoro ya sake shiga ta. Na koma wajen building ɗin da sauri, na leƙa tagar kicin sai na ga babu kowa. Na zagaya ta gaban gidan na leƙa falo, shi ma babu kowa. Sannan babu mota, wannan ya sa na sauke ajiyar zuciya. Wato mutumin nan har ya fara min gizo kenan. Duk da tsorata da na yi saboda abu irin na mai ciki, sai da na ƙarasa haɗa cornflakes ɗina sannan na koma sama. Na sha a ɗaki, na wanke bakina, na yi addu'a, na yi kwanciyata. A raina ina cewa aniyar Sagir ta koma kansa. Da safe kamar kullum, bayan na gama karatuna da azkar ɗina, na tashi Uwani muka fara gyaran gida tare, muna yi muna hira. Har muka gama da sama muka sauko ƙasa. Dama mun saba. In dai muka yi wannan saukowar kuma to sai dare za mu sake hawa, don a nan ƙasa muke wuni. Tana cikin mopping, ni kuma ina goge TV, kawai muka ji motsi kamar ana saukowa daga sama. Muka kasa kunne a tare, sai kuwa muka tabbatar lallai saukowar ake yi. Don haka muka fara rige-rigen neman gurin ɓuya. Sai kawai ga Sagir ya sauko. Ya ci kwalliya kamar kullum, sai ƙamshin turare yake yi. Na yi sauri na ɓuya a bayan Uwani ina jin tsanarsa tana ƙaruwa a raina. Kallo ɗaya ya mana daga ni har Uwanin ya ci gaba da tafiyarsa. Zai fita daga falon. Sai kuma na ga ya tsaya ya juyo yana kallo na. Amma ba ni yake kallo ba, cikin jikina yake kallo. Na saka hannayena na rufe cikin da su, sai ya juyo ya doso inda nake tsaye. Ya zo dab da ni ya tsaya. Ya kalli cikin ya ce, "Meye wannan?" Na tattaro duk sauran rashin kunyar da take tare da ni na ce, "Oho, ni ma ban san menene ba." Muka tsaya muna kallon kallo. Ya tsare ni da ido, ni kuma na ƙi cire nawa idon daga cikin nasa. Uwani tana gefe ta ce, "Kyautar Allah ce, kyautar da babu wanda zai baka sai shi, sai a karɓa kuma a gode masa." Bai kalle ta ba ya ce min, "Wannan shi ne tsarin naki ko? Wannan shi ne abin da kika shirya don ki zauna a gidan nan?" Na girgiza kai na ce, "Ka yarda da ni. A zuciyata bayan ƙiyayyarka babu ƙiyayyar abin da ta fi ƙarfi irin ta abin da yake cikina. Sannan kuma rana ɗaya, ranar da na haife su, a ranar zan baka kayanka, kuma ranar zan fita gaba ɗaya a hanyarka." Ya haɗe rai ya ce, "Su?" Na ɗaga gira ɗaya na ce, "Yes, su biyu ne." Ya sake kallon ciki sai kuma ya kalle ni ya ce, "Allah ya kai mu ranar da za ki bani su ɗin." Ya juya kamar zai tafi, sai kuma ya tsaya ya juyo ya ce, "Oh, na tafi kamar wani mara gaskiya ko? Tafiya ce ta same ni." Sai da ya fita daga falon sannan na sauke ajiyar zuciya, saboda tun da ya tsaya kusa da ni na riƙe numfashina saboda tsoro da kuma ƙamshin turarensa da yake ƙoƙarin saka ni amai. Uwani ta fara jera min wa'azi, ba a yi wa miji haka. Namiji shi tarairayarsa ake yi da kalamai masu daɗi. Hakan shi ne zai siya miki martaba a idonsa. Na ce, shi kuma fa, mene ne zai siya masa martaba a nawa idon? Ta bi ni da kallo kawai ta rasa amsar bani. Na leƙa ta window ina hango shi har ya je gate. Na ga ya yi magana da mai gadi sai kuma ya fita daga gidan a ƙafa. A raina na ce, ina motar? Bai dawo ba sai dare ina kicin ina wanke-wanke na ji shigowarsa. Ya haye sama ya shiga ɗakinsa, sai ga Uwani ta shigo kicin ɗin ta ce min, "Mijinki ya dawo, maza ki zuba abinci ki kai masa." Na bi ta da kallo kamar wadda ta yi saɓo. Ta ga ba ni da niyya sai ta zuba ta ɗaura a tire ta ce in je in kai masa. Na ɗauka kamar gaske na tafi. Na je ƙofar ɗakinsa na ajiye daidai bakin ƙofa. A raina ina addu'ar yana fitowa ya yi tuntuɓe da shi ya ɓata kayansa. Sai na shiga ɗakina na zauna kaɗan don kar ta ga na koma da wuri. Sannan na dawo gurinta. Haka muka kasance har na tsawon sati, ko magana ta fatar baki ba ta haɗa mu. Kuma kullum da sassafe yake fita sannan ya dawo da dare. Kuma kullum sai Uwani ta saka ni na kai masa abinci, ni kuma sai in ajiye a bakin ƙofa in yi tafiyata. Ranar nan na je ina ajiye abincin sai ya buɗe ƙofar. Na matse na yi kamar wucewa na zo yi, shi kuma ya haɗe rai ya ce, "Ke zo nan." Na tsaya ina kallon sa ya ce, "Uban wa kike jera wa abinci a bakin ƙofa kamar ɗakin ɓera?"
Nan an gaya miki wurin ajiyar abinci ne? Na yi shiru still ina kallon shi, ya yi tsaki ya ce, ga tsaurin ido kuwa, ana yi mata magana tana tsatstsare mutane da ido. Ki ɗauka ki shigo da shi ciki na ce. Na ɗauka na zo na wuce ta gabansa na shiga. Wannan shi ne rana ta farko da na shiga ɗakinsa. Na ga wani tebul a gefe na ɗora tray ɗin a kai. Na lura da irin dattin da ɗakin ya yi, kaya a barbaje har kan gado. Pack away sun cika waste basket ɗin. Na ɗauke kaina zan fita ya zauna a bakin gado ya ce zuba min abincin. Na ji raina ya fara ɓaci, wata zuciyar tana gaya min in zuba masa abincin a ka in fita da gudu. Na buɗe na zuba masa shinkafa a plate, na ɗauko miya zan zuba ya ce mayar, ba na cin shinkafa. Na ɗaga kafaɗa na mayar da ita, na juya na ɗauki tray zan yi gaba ya ce mene ne a wancan bowl ɗin? Na ɓata rai na ce kwaɗon zogale ne, ni na yi zan ci shi ne uwani ta ce in zuba maka wai ko za ka ci. Sai na ga ya ɗauke kai yana murmushi, sai kuma ya haɗe rai ya miƙo hannu ya ce ba ni. Na ajiye tray ɗin na ɗauki bowl ɗin na miƙa masa. Caraf ya kama hannuna, na saki bowl ɗin ya faɗa a kan kafet. Zogalen ya zube. Na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna da dukkan ƙarfina, amma ko gezau. Kuma wai hannu ɗaya fa kawai ya saka ya riƙe ni. Sai da na gaji da kokawa ta sannan na tsaya ina mayar da numfashi, ido cike da hawaye. Ya gyara zamansa ya ce kin gama kokawar? Na gyaɗa kaina ya ce good. Ki saurare ni, ki yi haƙuri a kan abin da ya faru ranar nan. Ina cikin maye ne. Noticing yadda ya faɗi maye ɗin kamar yana daidai. Ya ci gaba, ba ma zan iya tuna abubuwan da suka faru ba. Na san dai kin yi min rashin kunya kuma ke shi ne problem ɗinki, ba ki da kunya. Zan iya tunawa kin so ki illata ni da wuƙa. But har cikin raina ni ban yi niyyar taɓa ki ba saboda kamar yadda na faɗa wa Alhaji. Amma ya ƙi yarda, kin yi min ƙanƙanta. Yanzu kin yafe min? Na yi saurin girgiza kaina, ya yi ajiyar zuciya ya ce, maybe rabon waɗannan 'ya'yan ne ya sa haka, har guda biyu. Ni da ban sa ran ko ɗaya ba sai ga ni da guda biyu. Alhaji ya ce min mazaje ne ko? Ban ba shi amsa ba sai ya yi dariya. Wannan shi ne lokaci na farko da na ga ya yi dariya. Ya ce ‘yan biyu maza. In kika haifi twins ɗin nan, kin gama biya wa Alhaji buƙatarsa ta duniya. Ki zama ke ce ta biyu a zaɓinsa bayan ni. Ya saki hannuna na yi saurin ja da baya ina goggoge hannuna da hijab ɗina. Ya ce Hajiya ta ce min CS za a yi miki a 36 weeks ko? Na ɗauke kaina na yi hanyar waje ya ce watansa nawa, satinsa nawa yanzu ne? Sai da na buɗe ƙofa sannan na juyo na ce oho ban sani ba. Amma ai za ka iya lissafawa saboda kai ka fi kowa sanin ranar da aka yi cikin. Na juya da sauri na fita ina jin sa yana cewa har yanzu dai rashin kunya ko? Tun daga ranar ya ɗan fara kula ni, misali in zai fita zai neme ni ya ce min ya fita. In ya dawo kuma uwani za ta saka lallai in kai masa abinci. A lokacin ne nake lura cewa lokuta da dama a buge yake dawowa gida, ni kuma da na ji wannan warin a tare da shi zan gudu. Duk lokacin zuwa asibiti na mama ce take zuwa da kanta ta ɗauke ni mu je, ba ta taɓa fashi ba. Kullum kuma tana gaya min don lafiyarki nake yin wannan abun Diyam, ba wai don 'ya'yan cikinki ba. In an haife su dole zan so su saboda jikokina ne, amma a yanzu lafiyarki ta fi su muhimmanci. Alhaji Babba kuwa lokuta da dama da kansa yake zuwa har gida wai ya zo ganina ya duba lafiyata. Hajiya kuma kullum tana cikin aiko min da kayayyakin ƙwalama, wai duk cikin nuna kulawa ne. Ni kuwa na san ba ni suke yi wa ba, abin cikina suke yi wa. Sai na samu kaina da tunanin in ba sa'a na ci ba yadda suka lalata Sagir, haka za su yi wa duk abin da zan haifa. Ba zan iya wannan abun ba don ba na tunanin na kasance uwar 'ya'ya masu halayyar Sagir har guda biyu. A haka cikina ya kai 32 weeks ban san me zai iya faruwa ba. Ranar wata Laraba Sagir ya dawo kamar yadda ya saba dawowa, ni kuma na zuba abinci na kai masa kamar kullum. Ina shiga ɗakin na ji wannan familiar warin, don haka na tabbatar yau ma a bugensa yake. Na gan shi a kwance daga shi sai singlet da gajeren wando ya yi ɗaiɗai a kan gado. Na lallaɓa na ajiye abincin. Na juya zan fita kenan sai ganinsa na yi a gabana yana kallo na ƙasa-ƙasa. Fuskarsa da murmushi. Sannan cikin irin voice ɗin da ba zan manta ba ya ce, wai ke kullum sai ki shigo min ɗaki kina wani lallaɓawa a tsorace, kamar ɗakin dodo, ko ni dodo ne? Ban ba shi amsa ba na canza hanya sai na ji ya damƙo hannuna ta cikin hijab ɗina ya dawo da ni baya. Na fara ƙoƙarin ture shi na ce, kar ka taɓa ni. Ya maimaita cikin kwaikwayon muryata, kar ka taɓa ni. Shi kenan dai kullum kar ka taɓa ni. Sai ka ce wani abun Taɓawar ne a jikin nata? Bayan ba ta da komai haka aka kawo min ita gidan nan. Na ji hawaye na bin fuskata, na ture shi, na buɗe ƙofa da sauri na fita falo, amma kafin in yi nisa ya kuma kamo hijab ɗina da ƙarfi ya finciko ni baya. Na ji bayana ya amsa da ƙarfi na saki ƙara. Ya zare hijab ɗin yana cewa, ke dai ki yi ta yawo da wannan dogon abin, ke ko zafi ba kya ji? Na sakar masa hijab ɗin na durƙusa a ƙasa saboda bayana da na ji ya kasa miƙewa straight. Sai kuma idonsa ya sauka kan dogon gashina da ya zubo har saman bayana. Ya buɗe ido ya ce, well, ina son mata masu dogon gashi. Sai ya nannaɗe hannunsa a cikin gashina ya ɗago ni tsaye da gashin. Na ji tamkar fatar kan gabaki ɗaya yake cirewa. Ba shiri na saki bayana da na riƙe na kama kaina. Na saki ƙara. Ban kuma jin abin da yake cewa ba saboda azaba. Sai jin muryar Uwani nai tana cewa, Sagir, ba ka da hankali ka sake ta mana. Ba ka ganin halin da take ciki? Sai kuma ya sake ni, Uwani ta yi saurin riƙe ni muka bi shi da kallo. Ya tafi ɗakinsa yana harhaɗa hanya. Uwani ta kama ni ta kai ni ɗakina tana yi min sannu, na durƙusa a ƙasa ina jin kaina kamar zai tsage daga bayana. Sai na ga ta ɗauko wayarta tana waya amma ba na jin me take cewa, na dai ji ta ambaci sunana da sunan Sagir. Daga nan baccin azaba ya ɗauke ni. Sanda na farka cikin dare ni kaɗai ce a ɗakin a kwance a kan gado. Wani irin mugun ciwon baya ne ya tashe ni. Na kasa miƙewa ma tsaye ballantana in fito in nemi taimakon wani. Haka na yi ta murƙususu ni kaɗai a kan gado ina karanto duk addu'o'in da suka zo bakina. Ban samu bacci ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallah. Sai da gari ya fara haske sannan na lallaɓa na tashi na yi sallah na yi azkar, sannan na kuma kwanciya a kan sallaya. Na sake komawa wani baccin. Lokacin da na sake farkawa sai na ji ciwon kan ya lafa sosai. Sai bayana ne har yanzu amma shi ma ba kamar cikin dare ba. Na fito na duba agogo na ga ƙarfe 8:30 da minti 2. Na san already Sagir ya fita. Don haka na sauko ƙasa gurin Uwani. A zaune na same ta da jakar kayanta a gabanta ga mayafinta a kusa da ita. Na tsaya ina kallon ta na ce, wannan kayan kuma fa wanki za ki bayar? Ta ce min zauna Diyam. Na zauna a kusa da ita ce, ɗazu da sassafe mijinki ya shigo nan. Ya zo ya same ni ya ƙare min zagi tas wai ni munafuka ce. Na haɗa shi da mahaifiyarsa. Ya ce min in fita in bar masa gidansa kar ya dawo ya same ni. Na miƙe tsaye zan fara masifa, lallai ma Sagir ɗin nan. Yanzu ke ɗin zai yi wa wannan rashin kunyar? Ta ce ni dai abin da na san na yi shi ne, jiya da na ga yana neman halaka ki na kira uwarsa. Ni kuma abin da ya sa na kira ta shi saboda na ga halin da kike ciki, wai ko za a zo a kai ki asibiti ko kuma a turo ma'aikaciyar lafiya ta duba ki. Ni ban san me ta kira shi ta ce masa ba. Shi ne ya zo ya min wannan ɗiban albarkar. Ki kira Hajiyarsa to, sai mu gaya mata abin da ya yi. Ita za ta san abin da za ta yi a kai. Ta ce hmm. Ai yana fita ita ɗin na kirawo tunda tun farko ita ce ta ce in zo in zauna ɗin. Amma da na gaya mata abin da ya ce sai cewa ta yi in tafi can gidan kawai tunda ya ce ba ya son zamana a nan. Ta ce za ta samo wata ta turo miki da ke kula da ke. Na ji raina ya ƙara ɓaci hawaye na bin fuskata na ce wannan wacce irin rayuwa ce? Yanzu a ce mutum babu yanda za a yi ya yi abu ba daidai ba a gyara masa sai ya zama laifi. Yanzu jiyan da a ce ba kya nan Allah ne kaɗai ya san abin da zai yi min. Ni ba zan zauna ba Uwani, kina tafiya ni ma bin ki zan yi. Ba zan zauna ya kashe ni ba. Uwani ta ce a'a ba za ki bi ni ba Diyam. Ina tafiya da ke cewa za a yi na zo na kashe miki aure. Ni dai yanzu in na je zan gaya wa mahaifiyarki halin da kike ciki. Ita ce take da haƙƙin zuwa ta tafi da ke. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.